Sai tambaya ta gaba. Da yake tambayoyin suna da yawa, sai dai mu tsallake mu gun ta namiji wanda yake ƙara aure. An ma ka yi bayani a cikin karatunka na cikin azumi na mata kan cewa mafi yawa namiji idan ya ƙara aure, mata suke da riba kaso 90. To har ya jawo magana, mutane suna ganin shi namiji ya ƙara aure ne saboda irin fa'idodin da ke ciki. Amma kuma nan wajen karatu ka ce macen da ke cikin ɗakin wanda ya biyan zamanta, ita ta fi samun riba fiye da shi namijin da ya ƙara auren. To wannan abin ya jawo maganganu sosai. Mutane har suna mata sosai wajen karatu suna ganin ya za a ce an auro kuma ita aka auro ma, kuma bayan ba ta son zamanta a ciki, kuma an ce ita ke da riba. A cikin karatun ka fara bada kuma lokaci ya zo ya kaɗan saboda tambayar tana da amfani, sai ga shi
an sake turo ta.
To yanzu kuma ana so a ɗan sosai yadda mutane za su gamsu.
samu bayani akai
Shin me ribar da aka sanya aka ce ita a biya zama ita ta fi ɗaukar kaso mafi yawa a cikin ribar ƙara auren?
To bari mu ɗauko asali daga karatun, watakila shi zai sa mutane su fahimci me yasa na yi wannan maganar. Ai muna cikin tafsirin Suratu Nisa'i ne ma matan a lokacin da na yi wannan maganar. Kuma mun ce maudu'un ra'isi na wannan ita sura ɗin shine tana karantar da ainihin hakkin marayu, hakkin masu rauni. Daga ciki sai ta kawo hukunce-hukunce na maraya, ta kawo hukunce-hukunce na mata. An ce Suratun Nisa, an kira ta Suratun Nisa ai saboda su mata suna cikin masu rauni. Shi yasa kaga a tsarin halittansu da Allah ya yi, saboda rauninsu sai Allah ya sa rayuwarsu gaba ɗaya ba a bar su su tsaya da kansu ba. Za ka ga in mace ta taso, an ɗora ma iyayenta wasu hakkoki da zai kula da ita, da ciyarwa da tufatarwa da tarbiyya da sauran duk abin da ya shafi rayuwarta. Za ka ga an ɗora wa uba. In ta balaga ta kai aure, an ɗora mishi ya aurar da ita. Idan ya aurar da ita, sai kuma wa'annan ɗawainiyan sai aka ɗauka sai aka ɗora wa miji, saboda tana da rauni ba ta iya yi ita kaɗai ba.
To ita mace dai komai dai Kenan.
Ka gane? Tana nan miji zai ɗauki duk wa'annan. In ta sofa sai aka ɗauki nauyin aka maida akan 'ya'yanta har iya mutuwarta.
Sai ya mutuwarta.
To kaga rauninta ya sa sai Allah ya tsara mata ita ya kamata ta samu mataimaka tun daga lokacin da aka haife ta har ta mutu.
To mata dai
To an fahimci wannan? To sai mu zo kan gabar.
To malam, ko nan suka samu yan lele kenan. To tun da aka haife ka haka koma ga Allah ɗore ka ake yi.
Kaga to kaga ashe kenan saboda rauninta ne Allah ya mata wannan gatar. To sai ya kasance shi miji sai aka ce ya auri mata huɗu. Me yasa aka ce ya auri mata huɗu? Ai don ya ɗauki ɗawainiyansu ne don rauninsu.
Allahu akbar.
To yanzu bari zan yi bayani, amma yanzu daga wannan in an ce maka kai hukunci, an ce ya auri mata huɗu don rauninsu, ya riƙe su, ya taimaka musu. Yanzu waye da riba a auren? Su ne ko shi ne? Shi fa ɗawainiya aka ce ya ɗauka don suna da rauni. Don haka aka ce a abin nan ya ƙara auren nan, ya auri huɗu. Hadisi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ƙarshen zamani za a zo mata ma za su yi yawa, namiji ɗaya yana kulawa da mata 40, a wata ruwaya mata 50, shi yake ɗaukan ɗawainiyansu. Alamomin tashin ƙiyama. To yanzu kaga kenan, to mu koma, idan namiji ya auro mata huɗu, shi babban ribarsa shine ɗaukan ɗawainiya. Babban ribarsa shine zai ciyar da su, ya shayar da su, ya yi ibada yake yi, yana da ladan wannan ɗawainiyar. To ita ce babban ribansa wajen ƙara aurar. Ka gane? Na biyu na biyu Na biyu ribarsa, ka gane ai, na biyu ribarsa shine idan akwai matan su biyu uku, to wani lokaci aikin da zai yi don ya ɗauki nauyinsu yana mishi sauƙi.
Mutane ba su fahimci wannan ba.
Misali, idan ya auri ɗaya sai ba ta da lafiya, to kaga yanzu in yana kai kawo asibiti, kaga kila ya hana shi zuwa kasuwa ko ya hana shi zuwa ofis. To amma idan akwai wata, za ta iya zuwa ta zauna gurin yar uwanta, za ta iya dafa mata abinci, Shi mijin za a iya yin duk ayyukan gidan ba tare da ya zauna yana tunanin wa zai zauna da ita a asibiti, wa zai zauna, wa zai dafa abinci a gidan, wa zai kaza. To kaga shi kawai riban namiji kenan. To amma mu koma kan su matan.
Wannan yana nuna nasaba ga rashin kulawa idan aka ce mutum yana da mace guda, saboda na fahimci wannan abun wani abokina, saboda yana da mace guda ɗaya. Da irin wannan ta gitto sai ake ganin kamar bai damu da irin da matar ba, saboda sakamakon zai taya nemo abin da za a kawo asibiti, kuma tana buƙatar kulawa.
To kaga inda da wata fa.
Ƙarshe ya ɗauke ta ya maida ta gida, ta samu lafiya, kuma aka dawo da ita, sai ake ganin cewa ai saboda bai da kirki, ba mutum arziki Wato, sai da aka kai ta gida da ta samu lafiya, sai aka dawo kuma mai da ita, har suke ganin cewa to ai tun da har ya gaza kulawa da ita a ba ta da lafiya, sai yanzu kuma da ta samu lafiya, wannan ai bai son ta.
Sai da aka kai ta gida. To kaga yana daga Cikin abin da nake so na yi magana a kai, kaga yawanci wato in mutum ya ƙara aure ɗin nan, akwai abubuwa da suke a cikin gida wanda shi namiji in ka duba dai ɗaukan nauyi ne, ƙarin nauyi ake ɗora mishi.
Saboda bai iya sauke nauyin da ke akwai.
Yanzu in ana dafa abinci rabin kwano a gidanka, kana da mata ɗaya da yara biyu ko uku, in ka ƙaro mata dole za a ƙara abinci. Za a ƙara kuɗin sallah, kuɗin kaya in da aka masu sutura, za a ƙara kuɗin sabulu, ko ba haka ba?
Haka yake.
Kaga kai ɗawainiya aka ɗora maka, ko ba haka ba?
Haka yake ba.
To ita kuma wanda take nan ɗin, bari mu fara da ita. Wato shi kishi kawai ɗabi'ar mata ce. Ba za ka hana su yin kishi ba, tun daga labarin kisan matan Annabi Ibrahim, Hajara da Saratu. Ga kisan gidan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana kishi, ba za ka hana su kishi ba. Amma muna magana ne a addinance, menene fa'idan da su suke samu idan sun wuce ɗaya a gidan miji? Shine nake so mu fahimta. Fa'idan na farko, kaga idan na farko akwai hutu wajen aiki. In ina magana mutane su fahimta, shi aure ana hukunta shi ne, yana canzawa daga mutum zuwa mutum ne, ba a ba mutane hukunci ɗaya. Yanzu kaga akwai wanda yana da kuɗi, don mun samu kuskure a rayuwarmu. Me kuskure? Wanda ya kamata ya mata huɗu baya yi, wanda ya kamata ya mata huɗu, wanda bai kamata ya mata huɗu ba shi yake yi. Shine abin da ke faruwa a society mu.
Musamman
In na ce wanda yake da a auren mata huɗu baya yi, zaka ga mutum yana da dukiyan da zai iya ciyar da mata ko da 10 ne, in an ce ya riƙe su zai iya riƙe su. Amma zai auri mata ɗaya watakila. Zaka ga suna da komai, kowane aiki akwai masu mata shi.
Gaskiya.
Ka gane? Ba da iri wayannan muke magana ba. Muna magana a majority ne. In ka ji an ce ana kaza, to ana magana majority ne. To majority mutanenmu za ka ga ba su da irin wannan ƙarfin da za su iya ɗaukan ma mace duk abubuwan nauyi masu aiki da sauransu. Shi yasa na farko, idan mutum ya auri mata biyu, ita kanta mata advantage ɗinta za ta ɗan samu hutu.
Gaskiya ne.
Domin ana raba aiki kamar abin da ya shafi girki. Yau watakila wannan za ta yi girki ko kwana ɗaya ko kwana biyu. To kaga ke ma kina hutawa. Za a yi mai Hausawa suke cewa, za ki wanke 10 ki saka biyar.
Wanke 10 Saka biyar, za ta zauna ta huta ba abin da za ta
Ko? To, ranar za ta huta, ko? Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai marmarin miji. Kullum miji yana tare da ke, ba wani marmari da jin daɗi. Amma in aka ba da ɗan kwanaki ɗin nan, kwana ɗaya, in gidan daban-daban ne, in gida ɗaya ne, ana tajawuli da yana can ɗakin. To ran da ya dawo ɗakin ki.
Suka magana wata rana aka wasu tambaya wai Ya ji an wasu ta yi wata tambaya, aka tambaye ta wani irin miji ta so, ta ce ta son mai tafiye-tafiye.
Tafiye-tafiye. Yauwa, to me yasa? Saboda in ya dawo tana marmarin shi. Ran da zai dawo ɗakinta tana marmarin shi. Saboda kila kwana ɗaya biyu bata samu ta ɗan abin nan sake da shi yadda ya kamata ba.
Na ko an ɗan yi faɗa, an ɗan samu saɓani.
Yauwa, A ɗan huce duk da sauransu.
ya bar gari.
To kaga wajen ta yi kwana ɗaya can ko biyu, ran da za ta dawo, zai dawo ɗakinta, to za ka ga tana jin daɗi.
fiye da kullum ana tare waje ɗaya. Hausawa suka ce, "Zo mu zauna, zo mu saɓa." Ko? Kaga misali, tana da yaro mara lafiya ko 'ya, an kwantar da su asibiti. Sannan tana da yara biyu a gida. Kaga yanzu za ta je ta zauna asibiti. Wa zai kula da wa'annan na gidan?
Kuma Na'am.
Ka ji ɗaya? Ko kuma shi mai gidan a kwantar da shi a asibiti, tana buƙatan ta kai mishi abinci a asibiti ko ta zauna gurin shi, wa zai zauna da wa'annan yara? Shi yasa za ka ga sai muka wayi gari Allah ya ce ga abin da za mu yi, mun ƙi mu yi, sai ka ga muna samun matsala. Me sai ka ji mutum yana neman ina ƙannen matansa, yana buga waya daga gida a kawo mishi wata ko wata ta zauna, ko kuma a ƙannen shi wata ta zauna. To duk ana wannan dai zumuncin. To amma idan da wata a gidan, idan baka samu dama ba, idan bata samu dama ba, kaga ba ta da matsala. In mijin ne ba lafiya, tana gurin shi, wannan za ta kula da yaran. In kuma wannan ta je ta zauna gurin mijin, ita za ta kula da yaranta a gida. To yanzu advantage ɗin nata ne ko ba nata ba?
Nata ne.
Eh?
Nata ne.
Sa'an nan abu na gaba, akwai kulawa da ainihin yara idan ta yi tafiya. In za ta je zumunta, balle yanzu da kuɗin mota sun yi tsada. Da in za a yi tafiya ana iya kwasan yara biyar a je a yi tafiya mai nesa, a je a ga, musamman in ka auri doguwa.
Lallai kam.
Ka san doguwa ko? Ka san auren doguwa?
To, ina dai ji ana ta faɗa doguwa, ta nesa ko ta kusa.
To, can nesa kenan. Inda in za ka je, yauwa, sai an yi doguwar tafiya, shi ake cewa an auri doguwa. To sai ka yi, yanzu a ce kana da mace 'yar Adama wajen can a ce Gembu ko makamantansu. Yaya? To kaga yanzu idan ta yi tafiyan nan ba ta iya tafiya da yaran nan. Wa zai kula da su idan ta tafi? Sai ta dinga nemo dangi ko shi ya nemo dangi su zo su kula da yara. Amma idan tana da abokiyar zama fa, za ta zauna da yaran nan ta kula da su har ta je ta dawo. Kamar yanda ita ma da ta zauna da yaran nata laluran zai kama, ita za ta zauna mata da yara. To da wannan nake so in ja hankalin mata su gane cewa in an barki da yaran 'yar uwanki, kar ki musu ƙeta. Domin ke ma wata ran za ki bar 'ya'yanki da 'yar uwanki. Kuma abin da kai haka za a yi maka. An gane wannan? Sannan akwai tsare kanta daga cuta. Idan mijinta mutum ne wanda bai iya haƙuri da sha'awa, idan bai da wasu matan, to zai iya aukawa zina. Wajen aukawa zinan nan kuwa, idan ya je ya ɗauko cuta, cutan nan sai ya same ta. To yanzu wajen ya auro wasu wadda ba su da cutan nan, ya kare kanshi daga yin zina. To yanzu kaga ita kanta an kare ta daga cuta.
Gaskiya ne kuma.
Ribarta ce ko ba ribanta ba?
Ribarta kenan.
To, sannan akwai mutuwa. In za ki yi tafiya, za ki iya ɗauko 'yar uwanki ta zauna da yaranki, ko 'yar uwan miji su zauna da yara. To idan kika mutu fa?
Amma wani aikin na samu.
Wa zai kula da wa'annan yaran har ya sake yin wani auren? Amma yana da mata huɗu, dama yaran a cikin gida suna kallon su a matsayin iyayensu, za su ji sauƙi. To shi yasa ake cewa matan su ringa ganewa kishi ɗabi'a ce, amma kada ya sa su fita daga tsarin bin Allah saboda kishi. Su gane cewan duk da ba sa so haka Allah ya hukunta, amma akwai alheran da ke tattare da su har da 'ya'yansu a game da zamantakayya tare ɗin. Domin yau in ta mutu, yau in kana da mata biyu, dukansu suka haihu, sai ɗaya ta mutu, ɗayan za ta haɗa su ta shayar da su. Ba sai an je ta sayo gwangwanin madara ko an je an kai ta wani waje an shayar da su ba. To duka wannan advantage ne, in ita ta mutu ta bar ɗan, ba advantage ma ɗan ba ne?
Gaskiya ne.
Advantage ɗin na waye? Nata ne. So irin waɗannan abubuwan ne na kalla da abin da suran take karantarwa saboda raunin su, na ce to hikimar ma daga cikin hikimomin auren Kai namiji an ɗora maka nauyi ne, su kuma an taimaka musu ne. Shi yasa na ce sun fi samun advantage wajen zamantakayyan fiye da miji. Kila.
Wannan kenan, na je kwanaki ma wani malami yana karatu kan cewa dukkan wanda yake so ya aura to ya auro. To duk yana cikin ƙarƙashin wannan babin koko?
Eh, shi aure idan zaka ƙara aure akwai ƙa'ida. Ai da ayan ta zo Allah ya ce wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna. An ce ai ku aure biyu ko uku ko huɗu, amma Allah ce in ba za ku iya adalci ba ku aure ɗaya. To yanzu mutum zai zauna da ɗaya, to sai kasance ba zai iya adalci ne a tsakaninsu ba in dai yana da hali. Dama ƙa'idan ƙara auren ƙa'ida ne kamar guda biyu. Na farko, mutum yana da halin ya ƙara ɗin, sannan kuma zai iya adalci, shikenan. Idan ya aure su dukansu zai iya tsare musu haƙƙoƙinsu gwargwadon iyawa. To kaga sai ya ƙara aure. Shi ƙarin auren yana daga wani ne zuwa wani. Ai akwai dalilan ƙara aure da yawa. Yanzu a cikin nan ma za mu iya fitar da su a maganan da na yi.
Na dalilan ƙara aure?
Yawwa, ai kaji na ce wani yana da sha'awan da baya iya controlling kanshi. To kaga wannan yana da hali, kaga dole ya je ya ƙara aure domin kar ya yi zina.
Gaskiya ne wannan.
To akwai wanda kuma lalura ce zai sa ya ƙara aure. Yanzu ni bari in baka misali da kaina. Kafin na ƙara aure, lokacin da wani lokaci iyalina za ta zo ta haihu, sai kasance za mu je asibiti, kuma lokacin abun hawa na ɗan wahala. Daga nan Kubwa ba asibitin da za mu je, ana yajin aiki, sai mun je Maitama. Sai muka tashi ga yara biyu a gida ƙananu. Sannan ga shi ita kuma dole za a kai ta asibiti haihuwa. Kaga an samu matsala.
An samu matsala kan. Tunda ba wanda zai kula da su.
To a lokacin tunda ba kuɗi ake da shi ba, to lokacin tunanin aure ya fara zuwa mun.
Kuma?
Don an samu lalura, a yanzu wa zai kula mata da yaran?
Babu.
To wayanda muke tare da su makwabta su suka kula da yaran.
Allah sarki.
Aka zo na gaba za mu je asibiti. Na bi hatta cikin ɗalibaina na tattambaya a samu wadda za a tura su ɗan zauna da yaran, ko kuma wanda su za ta je asibitin, ni in zauna da yaran. Na rasa.
Aka rasa. Dole sai dai makwabta kenan.
Eh, makwabtan, a cikin makwabta ai na rasa. Tunda ba 'yan uwa da yawa kusa.
Eh, tunda an taho daga nesa.
Yawwa, Nan kaman an haɗu ne a bariki, daga kai sai ɗalibai, 'yan uwa ba su da yawa. To wai fa ba sun ƙi ba ne. A su ma gidan da zaka tambaya ɗin sai kaga suna da wata laluran da ba zai yiwu su batta ba. Shine nake nufi.
Na'am.
Ka gane? Yarinya ɗaya na samu ko za ta zauna a asibiti, sai ta ce ita tun da babanta ya rasu asibiti tana tsoron zuwa asibiti. To kaga sai na ce kai, to kaga dole sai an ƙara aure. Dole na ƙara aure.
Allah sarki.
Akwai malamin da ya ce mun bai taɓa tunanin a rayuwarsa zai yi mata biyu ba. Amma yanzu maganan da nake, shi yake gaya mun da bakinsa. Yanzu maganan da nake gaya maka, matansa huɗu.
Allahu akbar.
Ya ce mun dalilin da ya sa ya fara ƙara aure, ya ce matar shi ba lafiya, ta je ita ma haihuwa kamar nawa. Dan yana ban labarin ina dariya.
Tun da ka san inda aka baro.
Ya ce maganan farko, abin da ya fara damun shi na farko, ya yi latti wajen aiki wanda baya yi.
Ɗaya.
Na biyu, da safe kafin a ɗan yi shayi, ya haɗa musu shayi da sauransu, ya yi musu wanka su tafi makaranta, ya ɗauki ya kai mata abinci asibiti, ya dawo wajen aiki. To ya ce tun daga wajen wankan sai ɗayan 'yar shi ta ce, "Kai, ba haka ake ba, mamanmu ba haka take mana ba." Ya ce tun daga nan ya san an samu.
Wanka za a ma ɗiye.
Eh.
Ce ba haka mamansu take ba.
Yawwa, ya ce kai, to akwai matsala. Ya gama musu wankan, ya sa musu uniform, ya je ya haɗa shayi.
Take gaya mamansu ba haka ake musu ba.
Ya je ya haɗa shayi. Yaran sun yi latti, ya je ya ajiye su. Kaga duk rashin wata ne. Shi ma ya latti wajen aiki, rashin wata ne. Kuma abin da ya sa na ce advantage ɗinsu, yanzu za ka ce to ai rashin, ai wajen aiki shi ya shafa. To ai wajen aiki yake samo abinci ya zo ya ciyar da su, in an kore shi fa, zai shafe ta ko bai shafe ta ba?
Zai shafe ta.
Yanzu idan akwai wata ta tsare wannan, bai yi latti ba, ya je ya samo abinci ya kawo mata, ba riba ta ba ce?
Riba ta ne kam.
So duk irin wayannan abubuwa wasu abu ne sai ka yi tunani mai yawa da zurfin tunani za ka fahimce su.
To kaga daga nan sai ya ce sai ya fara tunanin ƙara aure. Daga nan sai ya ta ƙara aure sai da ya cika mata huɗu, tunda daman yana da hali, shi dai kawai yana ganin kawai maganan da'awa da sauransu, ɗaukan ɗawainiyan mata wani abu ne da zai hana shi da'awa da sauransu. To tunda yana da hali ya ga cewan dole ashe da'awan ma ba za ta yi ba, za ta yi failing. To shi yasa nan nake jan hankalin mu 'yan uwa, idan mutum zai aure, musamman masu da'awa, su dinga neman matan da za su taimaka musu a da'awa. Shi yasa in za ka auri mace, ya kamata ka fahimci me yasa kake so ka aure ta, kai me kake yi, me aikinka, shi zai baka dama ka gane irin matar da ya kamata ka zauna da ita. Ita kuma mata ta san wani irin miji ne take so, duk da su sun fi son kawai mai kuɗi inda za su wataya. To amma kai kar ka yadda da wannan. Ka ɗauki wadda za ta baka gudumawa akan harkokinka. Don shi ne ma'anan su taru maka da yawa, su baka gudumawa. Eh? Ka samu saukin al'amura, su kuma ka taimaka musu. So kila a cikin wannan idan aka yi ci gaba da bincike, na san tunda in kaset ɗin ya yawo, wasu za su ɗan mai da martani, amma wasu za su zauna su yi tunani, za su gane abin da nake faɗi, kila ko da abubuwan duka ba su fito ba. Yanzu sau da yawa in mutum ya mutu, za ka ga dole sai an kwashi yaran an kai gidan 'yan uwa, ko kuma an nemo wanda zai zo ya zauna da yaran kafin namijin ya sake yin wani auren.
Sau da yawa ma ta fi faruwa, ko kuma a rarraba yaran.
A rarraba.
Wancan a kai mai uku, wancan biyu, a riƙe. Akasari ma wannan sai in uba ya mutu an fi samun wannan damuwa.
Kuma wani lokacin saboda rashin tarbiyya na mutanenmu, an rarraba yaran. Yau in ka auro wata kuma ta zo, in ka ce za ka tattaro yaron ka kawo mata, sai ta ce ita bata more amarcinta ba, ba ta son wahala. To amma tun da ta shigo daman tana wahala da su, tana kallon ta a matsayin 'ya'yanta, suna kallon ta a matsayin uwarsu. Kaga matsalar za ta zama da sauƙi. Amma da ta shigo ɗin nan, sannan ce za a ɗauko gurin gwaggo wance da gwaggo wance a dawo da yaran, sai ta ga kamar wasu yara ne can daga wani nesan duniya aka kawo mata ta yi wahala. Amma a gabanta aka haife su, a haihuwan ma ta yi ɗawainiyan zuwa asibiti da dawowa da 'yar uwanta.
To ba za ta kalle su a
matsayin wasu baƙi aka kawo mata ta wahala ba. Tana kallon su ne a matsayin 'ya'yanta.
Sannan su kuma za su kalle ta a matsayin mamansu.
Yawwa, su kuma can inda aka ɗauko su ƙananu ba su yi wayo ba, sun soma gane wancan gwaggonsu, wancan yagwargwal ɗinsu, an ɗauko su an dawo da su. To yanzu duk abin da ta musu suna kallo ne an kawo su gurin wata mata muguwa.
Su kuma?
Eh, amma ko da aka haife su suka taso suna ganin tana musu hidima. Ko sun gane cewa ita ba ita ta haife su ba, to za su riƙe ta gwargwado yanda ita ta riƙe su.
Na'am.
In bata musu ƙeta ba, za su fahimci cewa wannan fa uwarsu ce.
To malam, yanzu na fahimci kan cewa lalle dukkan wanda ya ƙara aure, to matan nan kan su suke da kaso mafi yawa ciki.
Su suke da kaso mafi, amma ba sa ganewa. Kuma su mazan ma ba sa ganewa matan ke da kaso mai yawa. Yi. Yawwa, abin duka an gina shi ne akan taimakekeniya. Kuma in ka duba taimakon su ake wa tunda su suke da rauni. Yawwa, kai suna maka taimako, amma in an sa a wazani aka auna taimakon, za ka ga abin da kake yi ya fi yawa akan abin da suke yi. Kai fa yanzu a matsayinka namiji, wani namijin ma in yana da hali, hatta kayan shi ba sa wankewa.
Gaskiya.
Sai wanda suke da tarbiyya, su suna son ladan miji, za su mishi wanki. Wani wanki da guga zai kai kayan shi a wanke a kawo. Iyaka su dafa maka abinci, su gyara ɗaki, shikenan. Kai ka fita ka dawo, to su share gida, su yi wannan, su kula da yara. Kaga za ka ga kaman an taimaka maka ne. To amma su taimakon ma kansu suka yi.
Na'am.
Because in ba wata, wannan abun ma ba za su iya yin shi ba.
Allahu
Akbar. To ka tafi aiki, ɗanta na asibiti, yaushe ta gyara gidan? Eh?
Kuma
amma wannan ta je tana hidiman asibiti, wannan tana hidiman yara, wannan ta share gida. Kaga in dai an musu tarbiyya, akwai zamantakayya mai kyau, to su kansu alheri ne musu mai yawa, amma sai an tarbiyya. Mu abin da ya sa muke ganin abun sharri ne, wato mutane ba a ganewa, saboda muna rayuwa ne ba akan tsarin addini ba, mafi yawan matan da mazajen a gidajen auren.
Ba a bin dokokin Allah, shi yake kawo matsalolin. Amma in ana bin dokokin Allah, su matan wallahi kansu sai sun fahimci zaman tare ɗin akwai daɗi. Ba za su so ba tunda ɗabi'a ce, amma dai akwai alheri, akwai riba. To, kila nan.
Ai malam, ai na ji riba gaba ɗaya ta tafi gun mata.
A'a, su ma maza suna da riba, amma dai na ce ta fi yawa ne a can.
To insha Allah lokaci na gaba, tunda lokaci ya yi halinsa, insha Allah za mu samu lokaci, za mu roƙa gun malam insha Allah ya ba mu lokacin wanda za mu dinga zuwa ana ansa tambayoyi akai-akai.
To.
Sannan za a ajiye mu da al'umma namba waya wadda za su ringa turo saƙonni. Duk lokacin da Allah ya ba iko, malam zai ansa tambayoyin nan. Kamar dai yadda kuka sani, ana ɗora wannan shirin ne a DTM Sunna TV ko Badar TV. Ga dukkan masu bibiya za su iya bibiya a YouTube channel namu. Insha Allah za a ɗora muku nambar waya nan ba da jimawa ba, saboda sakamakon wannan shirye-shiryen ya ringa zo muku a kan lokaci insha Allah. Yanzu dai ba a kai ga tsara ba, amma insha Allah za mu tsara lokacin da za mu ringa ziyartar malam a duk lokaci, yakan amsa muku tambayoyi na mata da maza. Insha Allah nan gaba ma za mu zo malam, wannan kaso 10 na maza wanda suke da shi riba, maza ku yi haƙuri. Mata sun kwashe kaso mafi tsoka a ciki. To insha Allah za mu dawo gare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Ka fahimta? Sai an samu an haɗu. An haɗu, a samu waɗanda za su yi auren, a samu ƙwararrun malamai, a ɗan musu ko da wata semina ce ko ta kwana 2 ko ta sati 1, a ciki a faɗa musu makasidu shari'a. Idan handout za a yi ko da da yaren da suke ji, ko Hausa ko Turanci, a buga a ba su su riƙe, su karanta, su bi shi. To su je su bita shi, kuma a samu wanda zai guiding ɗinsu. To insha Allah za ka ga matsalolin suna raguwa. Kaga daga ciki ya kamata a koya mutane, duk wanda ka zauna da shi, kuskuren farko da za ka yi ka kasa samun yadda kake so, ko namiji ko mace, shine ka ɗauka sai ya maka abin da kake buƙata 100 bisa 100. Ba wanda zai iya ma wani 100 bisa 100. Kai ma baka ma kanka abin da kake so 100 bisa 100, to yaushe za ka ce wani ya maka 100 bisa 100? To in ka fahimci wannan, to za ka iya gane mutane in sun maka kuskure. Za ka iya ba su uzuri. Mace za ta ba miji uzuri, miji zai ba mata uzuri. To duk wayannan suna cikin koyarwar da za a yi musu kafin su yi aure. Sai kuma a nuna musu muhimmancin tsayawa akan shari'a. Wani abun in kai namiji ne ka yi faɗa, wani abun ka yi nasiha, wani abun ka yi haƙuri kamar baka gani ba. Haka ake zaman rayuwar aure. Sai ka ga an
Cikin zaman aure akwai abin da za ka kau da kai ba sai ka
Sosai. Akwai abin da in ka yi magana, maimakon gyara shi sai ya ƙara ɓaci. Shiru ɗin shine maganin shi.
To masha Allah.
Akwai wanda kuma nasiha za ka yi, akwai inda kuma za ka zama mai gida, a san kai ne mai gida, ka yi faɗa. Yawwa, bai yiwuwa kana mai gida kuma wai ba za ka yi faɗa a gidanka ba, ba zai yiwu ba. Yawwa, don ba shugabanci kenan. In na ce faɗa, to ƙila wasu kar su fahimci kalman tsawatarwa. Dole ka tsawatar a matsayinka na shugaba. Yawwa, in ta kama na hukunci ne, ka yi hukunci daidai da na shari'a. Tunda ka ga yara an ce a musu bulala in su yi shekara 10 ba sa sallah, a koya musu shekara 7, 10 in ba sa yi a bulale su. Kaga ai duk ba da shugabanci ne mai gida wajen ɗaukan matakin da ya kamata. To ina ganin in aka yi wayannan darussan kafin mutum ya aure, zai taimaka musu wajen zaman aure. To kuma ba zai yiwu kai kaɗai ba, dole sai an haɗa hannu. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne wannan.
Yawwa, yanzu kaga kai in kana da masu aure ka tattaro su, to ina za ka tara su? Ni kuma ina da aji, sai in zo in baka a nan. Kaga mun haɗa hannu misali. Ko? Yawwa. Wani kuma in ma an tsara makarantar ne irin wannan ne, za a biya ne a musu training. Wani ma iyayen suna iya biya a zo a musu tatrib. Wasu kuma suna iya ɗaukan nauyi su biya wannan, su ce a yi kaman foundation wanda za a saka kuɗi, wanda kawai in an tashi duk ma'aurata su zo a yi musu training, a ba su duk abin da ake buƙata. Malaman duk a ɗauki nauyinsu, transport da menene. Inda kuɗi ai komai zai yiwu ko. Yanzu in aka ce akwai wadda za a koya musu, an tara mutum 10. Za a ciyar da su, a shayar da su, ka ganin muna da inda za su kwana watakila. Don dai sati ɗaya. To amma za mu iya ciyar da su? Za mu iya biyan malaman da za su zo su ɗauki wannan kwana 7 ɗin? Kaga ba zai yiwu ba. To inda kuɗi duk waɗannan abubuwa za a iya tsara su.
Sai kaga ana rage wannan barna ɗin. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Kuma Allah ya saka muku da alheri da wannan ƙoƙari da kuke don ku yaɗa abin da yake gaskiya. Muka addu'a abin da muka faɗa daidai, Allah ya sa mu samu ladansa. Kuma Allah ya sa al'umma su amfana da shi. Ko kuma Allah ya saka muku da alheri da wannan aikin. Inda muka yi kuskure kuma, to wannan muna roƙon Allah ya yafe mana. Inda muka yi daidai ba iyawarmu ba ne, taimakon Allah ne. Inda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Allah ya karɓi ayyukanmu, ya gafarta mana kurakuranmu, kuma Allah ya ɗauki rayuwarmu akan wannan hanya ta karantar da sunna. Dukkan sharrori kuma Allah ya tsare mu a ciki. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.